A yayin da a yanzu haka na san 'yan uwa labari ya riga ya zazzo muku da cewa kotu ta wanke shahararren shehin malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Sani Khalifa Zaria, daga kama shi da DSS ta yi na cewa na zarginsa da ake da cewa wai yana da hannu a juyin mulki da aka yi da ake ƙoƙarin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan dalilin ya sa DSS suka ci gaba da riƙe Sheikh Sani Khalifa Zaria kusan tsawon wata 3 zuwa 4 a yanzu. Wanda zuwa yanzu dai a taƙaice, tunda al'umma muna sa muku duk abubuwan da yake faruwa, kowa yana bibiya, ba sai mun ɗan yi dogon bayani da abubuwan da ya faru ba. Zuwa yanzu alhamdulillah kotu ta ba da umarnin cewa a saki Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda lokacin da aka kama shi, yan uwa, kowa ya ji yacca Lawan Triumph ya fito yi wa wannan shehin malamin ƙarya da ƙazafi. Magana ta gaskiya ba za mu ɓoye ba, da ya masa ƙarya, ya masa ƙazafi sakamakon mugunyar ƙiyayya da ta cika zuciyar Lawan Triumph na 'yan ɗariƙa da yake yi. Ya fito ya ce wai an ba wa shi wannan shehin malami kuɗi, zunzurutun kuɗi wajen naira biliyan 1, wai da cewa wai ya yi addu'a, ya tara bokaye da waye da mushrikai, ce ko waye, a tsaye a yi addu'a Allah ya ba da nasara ta wannan juyin mulki da za a in ji Lawan Triumph ya dinga kawowa. Kowa ya ji dai, ba sai mun ƙara dogon bayani ba. To a yanzu haka za mu iya cewa Lawan Triumph ya ji kunya. Gashi an zo an shiga kotu akan duk wannan abubuwan da yake faruwa. Kotu ta tabbatar da cewa Sheikh Sani Khalifa Zaria a sake shi, ba shi da wani laifi, bai aikata wani laifi ba da za a riƙe shi, za a ci gaba da riƙe shi da sauransu. Duk da dai kotu ta faɗa, yanzu muna jiran mu gani su hukumar DSS da gwamnatin Najeriya za ta saki shehin ko ba za ta sake shi ba, tunda kowa ya san halin da yake faruwa a Najeriya. Idan mai sai abin da masu mulkin nan suka ga dama suke, duk irin abin da kotu za ta faɗa, idan ba su ga dama ba, ba lalle ne su sake shi ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mutanen nan su ji kiran da kotu ta yi na cewa a saki Sheikh Sani Khalifa Zaria ya koma gida cikin iyalansa da almajiransa da masoyansa. Allah Ubangiji ya sa su ɗau wannan kira su saki shehi da gaggawa, amin. ‘Yan uwa, game da abin da Lawan Triumph ya faɗa, yanzu ya ji kunya. Zai fito ya janye kalamansa akan abin da ya Sheikh ya faɗa kan Sheikh Sani Khalifa kuwa a bara yan uwa mu haɗa ku da matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Suleiman Gambo a ji ƙarin bayani da ya zo da shi na tsokaci akan wannan abu da wannan shari da ƙarya da ƙazafi da Lawan Triumph ya yi wa Sheikh Sani Khalifa Zaria. Yanzu dai gashi dai gaskiya ta bayyana.
Yanzu yau wani shehi da ake ta hayaniyar an kama shi, sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro ba ne, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a kun saurari abin da ya faɗa. To gashi tun kafin a je ko ina Allah ya kunyata shi, Allah ya ƙaryata shi. Wani mutum ne wanda yake da'awan ta farko tukunna shi musulmi ne, sannan na biyu yana da'awan cewa shi malami ne, sannan na uku akwai wata riga da suka sa wa kansu da kansu. Dama ba malamai ne suka samu zaune rigan ba, su ne suka sa wa kansu, suka ce wai su sun ware kansu su ne Ahlus sunna. Amma ga Ahlus sunna yau makaryaci.
Ga Ahlus Sunna yana ƙirƙiran labari, yana zuwa yana yaɗawa na ƙarya. Ahlus Sunna maƙaryaci. Ka ji abin da ya faɗa. Wai lokacin da aka kama Maulana Sheikh Sani Khalifa, wai ya kira jihan, ake bashi labarin wai wasu kuɗaɗe ne biliyan 1 aka bashi ya tara matsafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gashi tun kafin aje ko ina Allah ya ƙaryata shi. Allah ya ƙaryata shi tun da gashi kotu ta wanke shi. Kotu ta wanke shi kuma ta ba da umarnin cewa a sake shi, ba shi da laifi, bai san komai ba. Wannan maganan ba a yi ta ba, ba a yi ta ba. Dama ita kotu waje ne na tabbatar da mai ƙarya a bashi ƙaryansa, mai laifi a bashi laifinsa. Kotu kenan. Mai gaskiya a bashi gaskiyansa. To yau kotu ta yi aikinta, ta tabbatar da cewa Sheikh Sani Khalifa ba shi da laifi, kuma ta ba da daman a sake shi. To yanzu ya za ka yi da wannan maganar naka? Wannan maganar da ka zo ka ƙirƙira, don wallahi ƙirƙira kai, ba don komai ba don kana ƙin ɗariƙa da 'yan ɗariƙa, ba don komai ba don ba ka da abin da za ka yi ka faɗa ka samu jama'a, ka faɗa ka samu followers, sai ka riƙa taɓa mutuncin 'yan ɗariƙa da abin da suke kai. Wannan abin ta sa kake faɗan wannan abin akan shehin ɗariƙa. To gashi ko ta ƙaryata ka, ko ta wanke ka, Allah ya ƙaryata ka, Allah ya tona maka asiri. Lawan, Allah ya tona maka asiri. Yana cewa magana da kake nan ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Amma dama ba zan yi mamaki ba. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuni ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa iyyakum wal kazib, na hane ku da yin ƙarya, kar ku zama maƙaryata. Fa innal kaziba yahdi ila al fujur, cewa shi ƙarya yana shiryarwa ne zuwa ga fajirci. Shi kuma wa innal fujura yahdi ila nar, shi kuma fajirci yana shiryarwa ne zuwa ga wuta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo Allah yake cewa wa ma yazalu rajul yakzibu wa yataharra al-kaziba hatta yuktaba inda Allah kazzaba. Mutum ba zai gushe ba, zai riƙa ƙarya, yana kirdado ƙarya, yana kanta mota, yana sharo ta, inji manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yuktaba inda Allah kazzaba, har sai an rubuta ka a diwanin wajen Allah cewa kai maƙaryaci ne. Shi yasa duk wanda zai ganka yanzu ya san kai maƙaryaci ne. Allah ya kunyata ka, ka faɗa, ka ƙirƙira, gashi kotu ta wanke shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, ko da yaushe gaskiya gaskiya ne. Allah kuma ya ba mu ikon kan a tsayawa akan gaskiya. Kada wai kiyayyen jama'a dan baka tare da su a aqida ko kai ko da a addini ne baka tare da su, kar ka musu ƙarya. Ko da a cikin addini ne baka tare da su, kar ka musu ƙarya. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare imanin mu.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji matashin malami Sheikh Suleiman Gambo kenan a yayin da ya fito mai da martani, ya ƙalubalanci Lawan Triumph a kan ƙarya da sharri da yawa. Shehin malamin addinin Musulunci, masanin fiƙihu a Najeriya gaba ɗaya kaf, wallahi wannan malamin yana na gaba-gaba a sanin fiƙihu, sanin yacce al'umma za su gudanar da ibadarsu ga Allah. Wallahi shehin malami Sheikh Sani Khalifa Zaria yana na gaba-gaba a wa'anda suka san fiƙihu a yanzu a Najeriya. Amma 'yan uwa, an ji yacce shi Lawan Triumph ya fito yewa wannan bawan Allah ƙarya, ya masa ƙage, ya masa ƙazafi, wai cewa an ji dai ba sai na ma maimaita ba. Da Allah jama'a, kuma wai Lawan Triumph a matsayinsa na kullum yana dukan ƙirji yana cewa shi ahalin sunna ne, shi ahalin sunna ne, shi yake kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. To yanzu me Lawan Triumph yake nufi? Yana nufin wannan rashin mutuncin da ya yi, ku yi haƙuri ‘yan uwa, abin da ya dole a fito a faɗa ba ɓoye-ɓoye. Wannan maganganun da ƙaryar da yawa Sheikh Sani Khalifa, yana tunanin haka Annabi ya koya? Ƙarya ne wallahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ƙarya ba. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙarya, bai taɓa ƙarya ba. Lawan Triumph abin da yanzu ya kamata ya yi, in dai ya yarda da kuskure ya yi, ya fito ya janye kalamansa, don kowa ya san cewa wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faɗa akan Sheikh Sani Khalifa ƙarya yake. To Allah na tuba ma, me ma sai na rantse, ga zahiri ta bayyana, kotu ta wanke shi kamar yacca Sheikh Suleiman Gambo ya faɗa.
Na rantse da Allah, da gaske an tura Sheikh Sani Khalifa Zaria naira biliyan 1, wallahi tallahi kotu ba za ta wanke shi ba, ba zai fita ba a yanzu wallahi. To gashi gashi, amma saboda ƙiyayya da kake wa wanda ba aƙidar ku ɗaya ba, ba za ka yi mutum adalci ba, ka fito kai masa shari, ko kafiri arne kai ko ba Yahude, addinin Musulunci bai yadda kai mai ƙage, kai mai shari ba saboda baya aƙidar ka ba. Ko me za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. Wannan ita ce sunna. Duk abin da za ka faɗa, ka fito ka faɗi gaskiya. Wannan shine tantagaryar sunna. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.